بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu a daidai wannan lokaci ta wannan kafa, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri. Kuma muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ana bibiyar mu cikin wannan shiri na yadda ɗan adam zai samu ya tsira daga dukkan wasu matsalolin duniya da kuma na lahira, babu shakka mun ambaci aibubbuka da illoli da wahalhalu da kuncin rayuwa saboda sanadiyar zunubai da muke aikatawa. Sannan mun ambaci abubuwa da suka shafi cewa ya kamata ɗan adam ya kalle su zame masa sababin daina aikata aikin zunubi, ya kalli girman Allah, ya kalli sama, ya kalli ƙasa. Kana ɗan ƙanƙanin ƙwaro kana saba ma Allah. Babu shakka ka dubi girman Allah ka tuba. A shirinmu da ya gabata mun ambaci cewa irin fa'idojin da ɗan adam yake samu idan wato ya aika, idan ya tuba ma Allah. Mun ambaci fa'ida ta ɗaya har zuwa ta biyar, wanda fa'ida ta biyar ɗin nan ita ce muka ce mahabbatul khalqi, wato son da Allah yake yi ma ɗan adam da kuma son da Allah zai sa halitta su so ɗan adam. Saboda me? Wato saboda ya tuba ya bar aikata aikin zunubi. Mun karanta wani dogon hadisi a ƙarƙashin innal ladzina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, da Ubangiji ya ce lalle waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, da sannu zan sanya ƙaunata a kansu. Innahu huwal ghafurul wadud. Allah ku shine mai gafara kuma alwadudu, mai ƙauna ga bayinsa. Mun faɗi yadda zai kira Jibrilu ya bashi sanarwa, kuma mun faɗi waɗancan matakai a shirinmu da ya gabata. Wanda Allah ya so shi, ya kuma sa Jibrilu ya so shi, ya kuma sa mala'ikun sama ta ɗaya su so shi, ya sa mala'ikun sama ta biyu su so shi, ya sa mala'ikun sama ta uku su so shi, ya sa mala'ikun sama ta huɗu su so shi, ya sa mala'ikun sama ta biyar su so shi, ya sa mala'ikun sama ta shida su so shi, ya sa mala'ikun sama ta bakwai su so shi. Sannan ya tattara waliyan Allah da salihai da nagartun muminai da musulmai nagartattu, suka zamanto suna son bawan Allah nan. To duk wanda kaga yana gaba da shi fajiri ne, wato wani mai aikata zunubi ne. Saboda akwai wasu mutane ba wanda suka rena a duniya sai masu bin Allah, saboda wai su ba su da kunya, wai su marasa kunya ne, wai su masu hasada ne, wasu maƙetata ne waɗanda su ba su da aiki sai jawo ma al'umma musifa a bayan ƙasa. Na'am. To idan Allah ya sa ɗan adam wannan ya mai da shi haka, to me zai faru da shi? To daga cikin fa'ida ta shida wanda ɗan adam mutum zai samu bayan ya bar aikata aikin zunubi ita ce salahul ma'aish, ma'ana kyautatuwar rayuwa. Allah zai kyautata masa rayuwa. Ba dole Allah sai ya wahalar da shi ba wajen samun kayan rayuwa yadda Allah zai kyautata masa rayuwa. Na farko, Allah zai sa masa sauƙi a cikin zuciyarsa. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Allah ya ce zan cire musu dukkan wani kunci a cikin zuciyarsu. Duk wanda ya samu baya jin haushin wani, baya kwana da wani, baya hasada ma kowa, babu mutumin da ya samu sassauƙar rayuwa irinsa. Amma duk wanda a yau za ka ga ya kwana yana jin haushin wani, yana Allah Allah gari ya waye ya je ya ci ma wani mutum mutunci ko ya haɗa ma wani mutum makirci, to wannan mutum yana cikin wahala, rayuwarsa ta zamanto cikin kunci. Saboda ita hasada ba ta iya hana ɗan adam, ba ta iya hana Allah ya yi aikinsa. Ba za ta hana Allah ya baka arziki ba. Idan wani so yake sai ya ga baka da lafiya, to sonsa ba zai sa Allah ya baka rashin lafiya ba.
Saboda haka sai dai ta ciwo da hasadar sai yana da mugunta da keta a cikin ransa kuma ta dame shi. Wanda Allah ya kyautata masa rayuwa ba sai ya samu tarin kuɗi ya aje ba. Ai wata rana an ba ku labari, manzon Allah ya ce a cikin masallaci ana zaune, ya ce ɗan aljanna zai shigo. Ana zaune ko sai wani mutum ya shigo. Washe gari aka zo aka sake taruwa, sai annabi ya ce wani ɗan aljanna zai shigo, sai aka ga mutumin jiyan nan ne ya sake shigowa. Ana kuma zaune har yanzu, washe gari na kwana uku sai annabi ya ce ɗan aljanna zai shigo, sai kuma aka ga wancan mutumin fa da ya shigo shekaran jiya da jiya shine yau. Wani sahabi ya ce to sai ya bi shi ya ga abin da yake yi. Ya bi shi ya sauka a gidansa, yake nuna masa cewa bai da abinci kuma ya samu saɓani da mutanen gidansa, don Allah ya bashi mafaka ya kwana a gidansa. Ya bashi mafaka yake kwana a gida. Ya kwanta kamar yana bacci, ashe wai fako yake ga irin yadda mutumin nan da aka ce dan aljanna ne ko zai kwana yana sallah ko karatun alkur'ani ko zikiri ko wani abu. Sai ya ga babu ɗaya, mutumin nan sharar baccinsa yake yadda yake so. Ya kwana ɗaya haka, ya kwana biyu haka, ya kwana uku haka, sai ya ce wa mai gidan zai tafi. Ya ce kai bawan Allah, mene sha'aninka? An ce mana ɗan aljanna zai shigo a ranar farko, sai muka ga kai ne. A rana ta biyu aka ce ɗan aljanna zai shigo, sai muka ga kai ne. A rana ta uku aka ce ɗan aljanna zai shigo, sai muka ga kai ne. Mene sirrinka? Ya ce a ba wani abu ai. Ya ce ni sirrina shine kawai ba na kwana da wani mutum a raina. Allah sarki. Yau ko wani tunanin wani mutum ne don muguntar da zai masa ta hana shi bacci. Kana da hali irin na 'yan wuta, don wannan ba halin 'yan aljanna ba ne. Sai dai ka yi gaggawar tuba da komawa zuwa ga Allah. Wani haka kawai ya ji muryar kama sai ya yi zagi, bai ma ganka ba tukunna saboda gabar da yake da kai. Wani kawai ya ji labarin za ka zo guri, to kallon banza yake yi. Allah sarki. Ba ka iya sawa mutum rashin lafiya, kuma ba ka iya wato hana shi arziki, kuma ba ka iya hana shi rayuwa, domin hasali mahaliccinsa shine yake ƙaunarsa. To idan ka bar aikata aikin zunubi sai Allah ya soka. Kuma dama malamai suna cewa masu magana, man kana ma'ahu lillah, wanda duk ya kasance yana tare da Allah, to ai ya zamanto duk duniya ma in ta ga dama ta ƙi shi. Yanzu wannan bawan Allah da ya bar aikata aikin zunubi, Allah ya so shi, ya sa Jibril ya so shi, ya sa mala'ikun sammai guda bakwai ya so shi, ya sa bayin Allah ya so shi, wa ya san iya kimar girman daraja da yake da ita? Sannan ka yi garaje ka zo kana gaba da irin waɗannan mutanen, za ka shiga uku. Domin in Allah ya so abu kai gaba da wannan abun, to za ka shiga uku. Idan Jibrilu ya so wannan abun sannan kai ka ƙi shi, to za ka shiga uku. Idan annabawa Allah ya sa su, domin duk suna cikin khalq, suna son abu sannan sai kai kana ƙinsa, to za ka shiga uku. Kai ko waliyan Allah, bayin Allah salihai suke son wani abu sannan kai sai ka ƙi shi, to za ka shiga uku a rayuwa. Wannan ko ya sa irin adawa da gaba da wasu mutane suke da ita ya sa su cikin kuncin rayuwa. Don haka martaba ta shida ko fa'ida ta shida wanda ɗan adam zai samu a lokacin da ya daina aikata aikin zunubi ita ce salahul ma'aish, wato kyautatuwar rayuwa. Sai Allah zai sauƙaƙa masa, zai cire masa dukkan wani kunci. Ba kuɗi ne su ne salahul ma'aish ba, kuɗi ba sa cikin abin da suke zamantowa wai su ne tushe na jin daɗin rayuwa. A'a, hasali ma wata dukiyar takan hana ɗan adam ne zama, kuma takan hana shi nutsuwa, kuma takan hana shi sauke farillan Ubangiji ma a kansa. Takan ma zame masa fitina, ta haɗa shi gaba da mutane. Kai wani ma idan ya tara kuɗi sai ya zamanto dalilin taruwar kuɗin ne yake buɗe ƙofofin sabo iri daban-daban wadda za su wahalar da shi a wannan duniya kuma su wahalar da shi a gobe kiyama. Ashe kenan kyautattuwar rayuwa ba akan kuɗi kaɗai suka tsaya ba. Kyautattuwar rayuwa shine Allah ya rayar da kai kana mai bauta ma Allah. Shi yasa manzon Allah ya ce yana daga cikin arzikin duniya ɗan adam ya yarda da Ubangiji kuma ya karɓi abin da aka bashi ya gamsu da shi, ya zamanto bai da damuwa da tashin hankali.
Idan zai ci kanzo yanzu zai shari baccinsa, ba abin da ya dame shi, domin bai da tashin hankali, bai da hasada, bai da hikidu, bai da gillu akan wasu mutane, kuma bai da abokin gaba. Wannan duk lokacin da ya ga dama sai ya yi bacci, duk lokacin da ya ga dama ya tashi ya ibada. Amma akwai mai kuɗin da wasu ba sa iya yin bacci sai sun tara baccin kamar na kwana 3, da kyar nan ma zai rinjaye su, wasu sai da ƙwaya, wasu sai da allura, wasu kuma sun yaudari kansu sun ce sai sun sha giya sun manta da komai sannan za su iya samun bacci. Kaito, a cikin zunubi ake iya samun kwanciyar hankali? Abadan ba za ka samu kwanciyar hankali ba, hasali ma ka samu kanka cikin fitina da rigingimu iri daban-daban. Allah ka tsare mu. Don haka bawan Allah da ya bar aikata zunubi, salahul ma'aish, zai samu kyautatuwar rayuwa. Abu na shida ko na bakwai da zai samu a cikin fa'idoji don ya bar aikata aikin zunubi shine Allah zai masa wata kyauta. Abin da ake kiya rahatul badan, shine hutun jiki. Domin jiki baya iya hutawa sai lokacin da zuciya ta huta daga dogon tunani da takaici da baƙin ciki da damuwa, to nan ne jiki yake iya hutawa. Amma a duk lokacin da ɗan adam ya tara ma kansa gajiya da matsaloli, ya ci dukiyar wancan, ya aikata wancan zunubin, ya yi sabo a can, ya cuci wancan, duniyar gaba ɗaya ta masa ɗaurin has, ya rasa yadda zai yi. Don haka sai zuciyarsa ta shiga ba abin da take sai bugawa. In ya kwanta bacci baya yiwuwa, sa'annan zai kwana bai rintsa ba, sannan kuma ba zai tashi ya sallar dare ba, kuma ba zai yi istighfari ba, balle ka kawo shi kan karatun Alkur'ani. Shikenan, daga nan wannan rahatul badan ya riga ya rabu da ita, jiki ba zai huta ba. Daga nan ne zuciya za ta haura, jini ya haura, ta fara aikin bugawa fiye da yadda ake tsammani, sai ta ɗinke shi ta buge shi, shikenan sai a kai shi asibiti. Shine dole sai an ɗinka masa allura, an ɗirka masa allurar yin bacci, ya samu ya yi bacci. Daina farkawa kuwa da waccar damuwar da kafin ya bacci da ita zai tashi. Wannan shine ake kira ya rasa rahatul badan, hutun jiki babu. Domin 'yar zuciyarsa guda ɗaya da take tasarrufin ƙwaƙwalwa, ta yi tasarrufin gabbai da sauran dukkan al'amura, to ta gajiya wajen bugu kuma ba ta samun hutu, sannan aiki ya zame masa matsala. Wannan shine ya rasa kwanciyar hankali. Daga nan ne cututtuka za su zama masa irin waɗannan. Zunubi yana daga cikin abin da yake jawo wannan. Babbansa kuma shine burin duniya da cinye dukiyar mutane da sa kanka cikin matsaloli. Duk inda ka gindaya 'yan sanda suna neman ka. To wannan abadan ba zai samu abin nan ba. Wanda ya samu salahul ma'aish shine zai rayu ba tare da kayan wani ba, ba tare da zalunci ba, ba tare da wani abu ba. To ta wannan hanyar ce kadai dan adam yake samun rahatul badan, wato hutun jiki. Allahu akbar. Saboda me? Daga nan ne zai samu kwanciyar hankali, saboda bai da damuwa. Abu na takwas da in mutum ya daina aikata aikin zunubi Allah zai masa gudumawa da shi don jin daɗin rayuwa, ita ce quwwatul qalbi, ƙarfin zuciya. Duk mutumin da ya bar aikata aikin zunubi, Allah zai ba shi ƙarfin zuciya ta ɓangarori daban-daban. Idan musifa ce Allah ya jarabce shi da ita, to Allah zai ba shi ƙarfin zuciyar ɗaukan wannan jarrabawar da Ubangiji ya masa. Idan mutuwa ce aka yi masa, Allah zai ba shi ƙarfin wannan zuciyar da juriya. Idan talauci ne ya same shi, Allah zai ba shi ƙarfin wannan zuciyar da juriya akan wannan. Idan fitinar dangi ne da fitinar 'yan uwa da fitinar kuɗi suka same shi, to Allah zai ba shi ƙarfin zuciya da juriya akan wannan da haƙuri. Ta nan ne yake samun ƙuwatul ƙalbi. Sannan ita zuciyar za ta samu kwanciyar hankali, saboda ta yarda kuma ta karɓa kuma ta amince kuma ta tabbatar kuma ta yi yaƙini akan cewa me? Akan cewa waɗannan fitintunu duka daga wajen Allah suke. Wanda ku duk ya yarda da cewa daga wajen Allah suke, to babu shakka ba zai damu ba, kuma ba zai samu matsala ba, kuma ba zai samu tashin hankali ba. Wannan yana daga cikin fa'idar tuba daga zunubai. Allah zai ba mu zuciyarka ƙarfin ɗaukan jarrabawa, sannan a gefe guda kuwa zai ba ta ƙarfin aikata aiki nagartattu. Zuciyar za ta samu ƙarfi wajen tashin dare a yi sallah.
Zuciyar za ta samu ƙarfin juriya, ba za ta ci amana ba. Zuciyar za ta samu ƙarfin tsare dokokin Allah, ba za ta saba ma Allah ba. Zuciyar za ta samu ƙarfin mallakar sha'awa, ba za ta yi aikin zina ko luwaɗi ko maɗigo ba. Zuciyar za ta samu ƙarfin tashi da daddare don yin nafilfili. Zuciyar za ta iya samun ƙarfin yawaita istighfari da salati ma annabi da tasbihi da sauransu. Sannan zuciyar za ta samu ƙarfin zikirin Allah da karatun Alƙur'ani da ƙarfin zuwa ibadoji da sauransu. To wannan shine mutumin da ya bar aikata aikin zunubi, daga cikin fa'idojin da zuciyarsa za ta samu shine quwwatul qalbi, ƙarfin zuciya. Abu na tara wanda Allah zai ba mu ɗan adam saboda ya tuba ya bar aikata aikin zunubi don ya tubu daga cikin zunubai shine ɗibun nafs, wato jin daɗin rai. Akwai waɗanda kullum zukatan suna cikin kunci, ba su da yalwata, ba su da sauƙi, ba su da samun kwaranyewar wasu al'amura. Kullum suna cikin fitintinu ne iri daban-daban, da tashin hankali daban-daban, da musifu iri daban-daban. Ma'ana farin ciki baya shigan mata ko da yaushe. To amma shi wanda ya tuba ya bar aikata aikin zunubi, irin farin zuciyar da zai samu shine zuciyarsa za ta rinka farin ciki da ya bi Allah. Akwai waɗanda ko tasarsu aka yi a sallah da tsaki suke tashi, kuma da ba sa son yin ibadar. To shi mumini wanda ya bar aikata aikin zunubi, to zai sa ransa ta rinka jin daɗi idan ya kama ibada. Idan salati zai yi, to yana yi ne cikin jin daɗi da nishaɗi da ƙaunar Ubangiji da neman lada a gurin Allah. Idan zai yi istighfari, da ɗibin nafsi ne, ran tana fari tana jin daɗi. Haka idan ya buɗe Alƙur'ani, ran za ta yi fari ta rinka jin daɗi saboda yana muzakara da Ubangiji. Haka kuma sai mumini ya samu irin abin nan da manzon Allah yake gaya ma Bilal, wanda yake cewa arihina bisala, ya kai Bilal, ka hutar da mu da yin sallah. Sai ga manzon Allah idan ya shiga sallah yana jin daɗi, yana samun hutu, duk da damuwar duniya ta ishe shi, amma daga ya ce Allahu Akbar, to sai daɗin zuciya, sai kwanciyar hankali, sai farin ciki, sai bushara, sai jin daɗi sai su same shi. So haka mumini a lokacin da ya bar aikata aikin zunubi, Allah zai masa wannan kyauta da wannan fa'ida da wannan gudumawa ta yadda zuciyarsa za ta zamanto wato mai fari, wato saboda samun abin da yake na ni'ima na jin daɗi a cikin bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na 10 daga cikin abin da musulunci, daga cikin abin da za ka samu na fa'ida idan ka tuba ka daina aikata aikin zunubi, ya kai bawan Allah da kake saurare na, ka tuba don samun waɗannan abubuwa a cikin rayuwarka. Abu na 10 da Allah zai baka cikin fa'ida shine na'imul qalbi. Allah zai baka wata zuciya mai ni'ima. Zuciya mai ni'ima ita ce zuciyar da bata zamanto ƙeƙasasshiya ba, tana ɓuɓɓugo da ruwan imani na wahayin Ubangiji da yake karantar da ita. Domin ai Allah ya kamanta wata zukata a cikin Alƙur'ani, sannan ya ce zukatan ƙeƙasassu ne, ya ce summa qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijara. Bayan an kiraye su da yin imani da Allah suka ƙi suka fanɗare, sai Allah ya ce zukatanku sai suka ƙeƙashe, sai suka zamanto kal hijara, kamar duwatsu. Wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar. Kai gara ma fa duwatsu, domin daga cikin duwatsu akwai wanda ƙoramun ruwa suke fitowa, akwai dutsen da yake tsatsafo da ruwa al'umma tana sha. Wannan babu shakka akwai ni'ima a ciki. Lamma yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Akwai waɗanda kuma suke zukatan suke tsatsage, ay duwatsun suke tsatsagewa sai ruwa ya rinka fitowa. Akwai waɗanda kuma suke faɗowa saboda jin tsoron Allah. To idan ka zamanto mai aikata zunubi, sai zuciyarka ta zamanto ke ƙasassa, sai ka zamanto kaman zaki ka ci na ƙarfi. Za ka iya sata da ƙarfi, za ka iya ɗaukan bindiga ka kashe mutum, za ka iya sace ɗan adam ka sayar da shi, za ka iya danna ɗan adam ka kashe shi ka ƙwace dukiyarsa, ka ɗauki wasu gabansa ma ka yi tsafi. Duk za ka iya yi saboda zuciyarka babu ni'ima.
Amma duk mutumin da ya aikata aikin zunubi ya tuba, daga cikin fa'idoji shine Allah ya sanya mu zuciyarsa mai ni'ima, mai tausayi. Da haka zuciyar ba abin da yake bubbugowa daga cikinta sai ni'imar da za a ni'imta mutane da ita, sai tausayi da za a tausaya ma al'umma, sai sauƙi da za a sama ma al'umma, sai kyaututtuka da rangwame da sauran dukkan wasu abubuwa. Irin waɗannan zukata idan suka ga gajiyayye za su taimaka masa, idan suka ga mabukaci za su taimake shi, idan suka ga talaka wanda ya rasa za a taimaka masa, idan sun ga wani gurgu ko makafo ko wani mai nakasa za suna jin tausayinsa don taimaka masa, idan suka ga muhutaci wanda yake mabukaci suna taimaka masa. Sannan ba su iya zubar da jinin wani, kuma ba sa iya zagin wani. Abin da duk yake bubbugowa daga cikin wannan zuciyar shine wata ni'ima da za ta tausaya ma wannan al'umma. Waɗannan su ne na'imul qalbi, waɗanda Allah ya ba su ni'ima a cikin zukatansu. Babu shakka irin waɗannan bayan Allah ana samun su ne ɗaiɗaiku a cikin al'umma, amma sabuban da suke jawa saboda ba su aikata aikin zunubi, daga cikin fa'idojin da Allah ya ba su, zukatan suka zamanto masu tausayi. Na 11 daga cikin fa'idar da ɗan adam zai samu a lokacin da ya bar aikata aikin zunubi shine wanshirahu sadar, buɗaɗɗen ƙirji. Buɗaɗɗen ƙirji. Buɗaɗɗen ƙirji shine ƙirjin da baya fushi in ba Allah aka saɓawa ba. Wato ƙirjin da bai da mugunta, ƙirjin da bai da ƙeta, ƙirjin da baya nufin al'umma da kasawa ko wani abun gajiyawa ko wahala. Sannan kuma yana da tahammulil aza, duk wata jarrabawa da ta fito daga Ubangiji, ta rashin lafiya ne ko ta rashi ko ta asara, ƙirjin a buɗe yake, ya yarda da cewa daga wajen Allah ne. Da za ka tsare irin waɗannan mutanen, ka ci mutuncinsu, ka yi musu ashar, ka zazzage su, ba za su rama ba saboda buɗaɗɗen ƙirji. Allahu akbar. Irin wannan ƙirjin ne Annabi Musa ya roƙi Allah ya bashi, da yake cewa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahu akbar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ta hikayar Annabi Musa, Annabi Musa yana cewa rabbi ishrah li sadri, ya Ubangiji buɗe mun ƙirjina, domin aikin da ka ɗora min yana buƙatar haƙuri, yana buƙatar ɗaukan dukkan wata gajiyawa ba tare da na gaji ba. Kuma dukkan abin da zan haɗu da shi wajen isar da saƙonka na baƙin ciki ko na ƙuncin rayuwa ko na maganganu marasa daɗi ko wani abu da zai biyo baya, Allah ka sa ƙirjina ya zamanto mai ɗauka. To wanda ya tube bar aikata aikin zunubi, Allah yakan buɗe ƙirjinsa. Ko da wani ya masa cin mutunci ba zai iya ramawa ba, kuma komin kuncin rayuwa da ya zo zai iya ɗauka. Shi in ka gan shi ma za ka ɗauka bai da damuwar komai, kuma yana da ita, saboda Allah ya yalwata ƙirjin. Amma wallahi wani da zai rasa abincin yau ɗaya, to sai ya fito ya tallata Ubangiji. Yau ya fito bai samu ba, ai kana haɗuwa da shi zai ce kai wannan duniyar. Ya kuma manta fa Allah ya bashi abinci wata 10 baya, ko wata 2 nan baya, ko shekara 2 nan baya, Allah yana azurta shi. Yau ne Allah ya ce, amma ƙirjinsa ba zai iya ɗaukan wannan ba, saboda zunubansa da suka yi nauyi a cikin zuciyar ba su bari ya karɓi ƙaddarar Ubangiji. Allah ka kiyaye mu. Ire-iren waɗannan zukata babu shakka su ne masu hasara, su ne waɗanda Allah yake cewa, wato waɗanda ya sanya sadarahu dayyiqan, wato ƙirjinsa yana da kunci, ka annama ya sa'adu fi sama, in ka gan shi kamar zai tashi sama, abu kaɗan sai ya gigita shi, abu kaɗan sai ya rikice, sai ka ga jiki yana karkarwa, yana nema kamar zai tashi sama. Amma akwai waɗanda Allah ya ce ina nufin su da alheri, ya shiraha sadrahu lil islam, sai in buɗe ƙirjinsu su karɓi dukkan hukuncin musulunci. Wa huwa ala nurin min rabbi, yana kan wani haske daga ubangijinsa. Allahu akbar. Allah ka sanya mu cikin irin waɗannan mutane. Idan mutum ya zamanto ya bar aikata aikin zunubi, daga cikin kyautar da Allah yake da irin fa'idar da Allah yake bashi shine inshirahu sadar, buɗewar ƙirji. Ta kowane ɓangare zai iya karɓan hukuncin da duk ya dace. Haka nan Allah zai musu. Abu na 11, abu na 12 dai, tunda mun yi na 11. Abu na 12 daga cikin fa'idar da ɗan adam zai samu idan ya bar aikata aikin zunubi, Shine al'amnu min mukhawifil fusaq wal fujjar. Wato mutum zai samu amintuwa daga jin tsoron fasikai, saboda ya san Allah ke hukunta komai. Duk wani fasiki ba zai zama wahala a kanka ba, kuma duk wani fajirin mutum ba zai zamanto abin tsoro a kanka ba, saboda kai Allah ka sa a gaba. To sai Allah ya baka aminci cewa baka da tsoro, domin ka san mai kashewa shine ɗaya Allah, mai rayawa shine ɗaya Allah, mai iya cutarwa shine Allah, mai bayarwa shine Allah, mai hanawa shine Allah guda ɗaya. Baka jin tsoron kowa saboda Allah ya baka amintuwa da shi. Wanda duk ya rasa amintuwa ko da shi, sai ka ga hatta kyankyaso yana bashi tsoro. Kyankyaso sai ya firgita wani, kaga cewa ya fice daga wuri saboda tsoro. Don haka abin da bai kai ya ji tsoronsa ba zai ji tsoronsa, abin da bai kai ya tsorata shi ba sai ya tsorata shi, abin da bai kai ya girgiza shi ba sai ya girgiza shi. Barazanar fasiki ba za ta sa shi ya daina bin Allah ba, barazanar fajiri ba za ta sa shi ya daina faɗan gaskiya ba, barazanar mai barazana duk ba za ta hana shi komai ba, saboda yana da al'amnu min Allah, bai da zunubi, ya san abin da yake ciki a wajen Allah, saboda ya tuba daga aikata aikin zunubi. Domin su fasikai, duk wanda ya tuba daga cikinsu ya fito, to akwai barazana. Mutum ne kun saba kuna kashe-kashe, ko kuna shaye-shaye, ko kuna zinace-zinace, ko kuna luwaɗi da sauransu, sai ka tuba ka bari. Idan tubanka na gaskiya ne, bai duk barazanar da za su yi ba ka ji tsoronsu ba, saboda Allah ya baka aminci. Domin galibin mujrimai ba sa son mutum ya fita daga cikinsu. Idan kuna tafiya kuna fashi, kuna tafiya kuna kashe rai, kuna tafiya kuna zina, kuna tafiya kuna sata, kuna zuwa kuna to shikenan. Idan fa ka tuba ka daina wannan aikin, to barazana za ta fito daga fasikai, barazana za ta fito daga fajirai. To Allah ya ce tun da ka tuba zan baka gudumawar samun aminci, don haka ba za ka samu tsoro ba daga waɗannan fasikai, ba za ka samu tsoro ba daga waɗannan fajirai. Ana nuna mana lokacinmu ya karatu, don haka za mu ajiye shirin a nan. Amma shirinmu na gaba, wato za mu tashi akan namba ta 13, ita ce ƙillatul hammi wal ghammi. Allah zai karanta maka takaici da bakin ciki a lokacin da ka tuba. Ku saurare mu a shiri na gaba insha Allah za mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.